Adalcin da kotun ƙoli za ta yi wa al'ummar jihar Kano shine ta ba su abin da suke ƙauna kuma abin da suka zaɓa. Saboda al'umma kwanakin nan za ga sun fito suna ta yin addu'o'i, yanda ake yanka raguna a garin nan kai ka ce ranar Arfa ce. Kuma insha Allahu wannan addu'o'in da al'umma suke ba za su tashi a banza ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
So, assalamu alaikum, sunana Nazir Umar Justice.
Justice, me ke tafi da kai wannan dandali namu?
To, ina mana barka da wannan lokaci. Abin da yake tafe da ni shine akan abin da ya shafi wannan dambarwa da ake ta yi ta shari'a, wanda adalci shine yake wanzar da zaman lafiya. Ana ganin abubuwan da suke faruwa a kwanakin nan, kamar wasu abubuwa suna shirin faruwa na abubuwa marasa daɗi a cikin wannan al'umma tamu ta jihar Kano, wanda adalci shine zai wanzar da kowane irin zaman lafiya da ake tunani a cikin kowace irin al'umma, a cikin kowane gari. Duk da akwai bambancin addini da kuma ƙabilu da al'adu, amma duk lokacin da ya zamana an samu adalci a tsakanin shuwagabanni da mabiya, to insha Allahu za a samu zaman lafiya irin wanda ba a taɓa tsammani ba. Waɗannan abubuwan da suke faruwa, wanda ake kallon su a matsayin kusakurai, wanda za a iya cewa ita INEC ta yi ko kuma ake tunanin jam'iyyar NNPP ta yi, idan ma kuskuren ne kenan. Ni ina ganin cewa bai kamata a hukunta al'ummar jihar Kano sama da miliyan 1 da suka fito suka kaɗa ƙuri'arsu ba, da ma waɗanda ma ba su kaɗa ƙuri'arsu ba yanzu suke jin daɗin gwamnatin, suke ƙaunar gwamnatin, suke jin cewa abin da ake a gwamnatin daidai ne. Idan har waɗannan abubuwan da ake ikirarin cewa an samu wasu ƙuri'u waɗanda suke babu signing, babu stamp, an ce an zare su, waɗannan ƙuri'un ba halattattu ba ne ba. Ni ina ganin wannan kuskuren za a iya kiransa a matsayin kuskure waɗanda jami'an hukumar zaɓe suka yi ko wasu mutane. Idan kuma ana ganin cewa kuskuren da ake faɗa idan ya tabbata na cewa babu sunan Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin rijista ta jam'iyya, duk wannan kuskuren ne bana kallon sa a matsayin in ma kuskure ne wanda ya tabbata an yi shi, bai kamata a hukunta al'ummar jihar Kano miliyan da wani abu ba akan wannan kuskuren. Wanda kuma akwai kuskure da ita kotun ɗaukar ƙara ta yi na hukunci da ta fitar na ƙarshe bayan abin da ta ayyana a kotu da kuma hukuncin da ya fita wanda yake a takarda a rubuce, wanda ta kira shi a matsayin kuskure na gaɓoɓi da ta yi amfani da shi, misali gaɓa ta uku da ta huɗu da ta yi kira cewa ta yi wannan hukunci ga waɗanda suka gabatar da ƙara, wato appellant kenan, wanda suka gabatar da ƙara, ta yi hukunci a karan kansu a biya su da tara ta naira miliyan 1. Sai kuma a gaba ta biyu ta zo ta yi hukunci akan cewa ta rushe hukuncin da kotun ƙasa ta yi, tribunal kenan. So amma daga baya sai aka zo ake nuna cewa ai wannan rubutun da aka bayar ko kuma abin da ake cewa turance CTC, abin da ta bayar kuskure ne. To shi wannan kuskuren da ta yi, duk wani wanda ya san abin da ya shafi shari'a ya san abu ne wanda a waɗannan hukunce-hukuncen guda biyu da aka yi su na ƙarshe, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shi aka tabbatarwa da kujerarsa a wannan hukuncin da aka yi na wannan shari'a ta ƙarshe.
Amma magatakardar ita wannan kotu ya bayyana cewa akwai sadara da ya bayyana cewar kotun tana da damar idan har aka rubuta abu ba daidai ba, sannan lauyoyi suka yi ƙorafi ko kuma suka yi mata koken gashi abin da yake faruwa, za su iya gyara wannan kuskuren da aka yi.
To ai ita kotun tana da wasu wa'adi na kwanaki, kuma a lokacin da ta yanke wannan hukuncin wa'adinta na ƙarshe ya zo. Saboda haka ita wannan kotun ba ta da daman ta ƙara yin wani gyara akan wannan hukunci da ta yi. Illa iyaka kotun da take da daman ta yi gyara akan wannan hukunci ita ce kotun ƙoli wadda take a sama. Saboda haka idan wannan kuskuren da wannan kotun ta yi bayan ta rushe hukuncin kotun tribunal, kuma ta zo ita ma yanzu ta yi kuskure, ni ina ganin wa'ancan kurakuran guda biyu da ake cewa jam'iyya ta yi ko jami'an INEC ko INEC ta yi babu stamp ba waye, su me yasa ba a karɓe su a matsayin kuskure ba, sai kuskuren da kotu ta yi shi kuma ake kallon sa a matsayin ba kuskure ba ne, za ma iya gyara shi, har a hukunta al'ummar jihar Kano a ce abin da suka zaɓa ko abin da suke so za a sauya musu shi.
To abu ne da yake gaban kotu a yanzu. Kai ya kake kallon ta wannan shari'a a Supreme Court a matsayinka na magoyin bayan jam'iyyar?
Mu abin da muke kalla shine adalcin da kotun ƙoli za ta yi wa al'ummar jihar Kano shine ta ba su abin da suke ƙauna kuma abin da suka zaɓa. Saboda al'umma kwanakin nan za ga sun fito suna ta yin addu'o'i, yanda ake yanka raguna a garin nan kai ka ce ranar Arfa ce. Kuma insha Allahu wannan addu'o'in da al'umma suke ba za su tashi a banza ba. In Allah yadda, Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa wa mutanen jihar Kano addu'ar abin da suka zaɓa. Za a tabbatarwa da Injiniya Abba Kabir Yusuf nasararsa da ya yi tun a zaɓe na farko.